Damar ijtihadi kuma cewa magana takan zo ba wai lalle ana nufin zahirinta ba. Ta nan ne so da yawa faɗuwar zahiriyawa wurare da yawa inda suke ɗaukan koyaushe magana ta zo to a ɗauke ta bisa zahiri, da kuma masu son kwaikwayo da su a yanzu ba wai dan sun yi ilimi ilimin irin ilimin zahiriyawa ba. Zahiriyawa duk da faɗuwarsu amma gaskiya sun yi malamai, akwai malamai a cikinsu, sun yi malamai, amma su masu son kwaikwayo da su a yanzu galibi ba ilimi, sai son kwaikwayon da su abin da ya jawo kawai suke son kwaikwayo da su shine su ga kamar sun nuna wa al'umma cewa ai wasu malamai ba san ma abin da suke ba, dan ba ga zahirin nasi ba. Saboda a yau ba abin da aka fi ƙoƙari a kai irin a nuna cewa ai malami bai sani ba, musamman magabata, yadda duk za a raina su haka ake ta ƙoƙarin a ɗora al'umma a kai cewa ai sai da haka ne ma in dai addini za a tsayar yadda addinin yake to sai da wannan, in ba an keta magabatan nan ba to ai wani addini za a tsayar. Ai fahimta su wuri da yawa kuskure ne, ba wanda ya ce magabatan nan masu mai ne, ta yi a samu kuskure a fahimtar su a wasu wuraren, amma ala kulli hali duk kuskuren da aka samu gare su sun fi yanzu masu ƙoƙarin yi musu gyaran sanin addini, sun fi masu ƙoƙarin yi musu gyaran bin addini sau da ƙafa, sun fi su. Shi yasa aƙalla maganar su dole za ta fi karɓuwa fiye da maganar wa'annan wanda ba abin da suka sa a gaba illa rena su, illa a nuna za a yi musu gyara a nan. Wajen ƙoƙarin a yi musu gyara har abin da bai afku ba ake da'awa. Akwai wanda kawai don ƙoƙarin a nuna cewa ai Shehu Usmanu kamar almajiri ne na ɗan Abdul Wahab suke da'awa cewa ai ya tafi ya je Makka ya yi hajji ya ga abin da Wahabiyawa suke ya amsa ya zo ya ƙara kafawa. Subhanallah. Dan kawai ai wata da'awa ai ta ƙarere Shehu Usman bai hajji ba. Ɗan uwansa Shehu Abdullahi bai hajji ba, ɗansa Shehu Bello bai hajji ba, ba wanda ya haji a cikinsu, kuma duk abin da Shehu Usman suka ta bayyana suka har ƙarshen mutuwarsu, har bayan mutuwarsu abin da almajiransu suke bayyanawa ya saba da aƙidar Ibn Abdul Wahhab, ta saba da aƙidar Ibn Abdul Wahhab. Dab da mutuwar Shehu Muhammad Bello sai da yi littafi mai suna Raf'ul Ishtibahi fi ta'alluqi bi ahli Allah, ɗauke rikici a cikin nuna cewa a duniyan nan ba abu mai kyau irin ɗan adam ya rataye kansa da bayin Allah, wanda irin wannan ta'alluqu bi ahli Allah wajen Ibn Abdul Wahhab ai shirka ce, shirka ce. Waye ce karate da wani karate da mutum kamar ka karate da Allah ba ko a wajen su ko, amma ga irin littattafan da suka yi har zuwa, amma hakika dan kawai dai a nuna cewa ai ga abin da za a yi ake mata da awa cewa ai da can suna ɗariƙa, amma da suka je suka ga abin da Ibn Abdul Wahhab yake kai sai suka ƙyale ɗariƙo suka mutu ba sa ɗariƙo. Akwai wanda har yanzu ƙoƙari suke wai sai an yarda da wannan ga abin da yake a fili, subhanallah. To a musulmi suka tsare Banu Quraiza darare 25, har wannan tsarin da aka yi musu ya ci ƙarfinsu, ya zama sun shiga wani hali na ƙaƙanikaye. Allah ya jefa tsoro a zukatansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, kwa yadda da cewa duk hukuncin da ne a kanku yayi, kun sauka bisa hukunci na kenan? Suka ƙi. Sai ya ce, kun yadda da hukuncin Sa'ad ibn Mu'adh Sayyidul Ausi, shugaban kabilar Ausu daga Laraba Madina? Suka yadda da shi. Manzo Allah ya ba shi hukunci a ciki, sannan shi an masa rauni a yaƙin Ahzab, an harbe shi, harbin ya shiga.